Yana nan a social media, ku bincika ku ji abin da suka faɗa ke. To a ƙarshe ne Ibrahim Jalo Jalingo yana jawo Izala baƙin jini.
Na'am.
Babu, ai ya ce shi ne shugaban malamai na Izala Balala. Tun da ya sa Izala, kun ga sai a ce yan Izala. Ya shiga social media ya ce iyayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ƴan wuta ne. Ya faɗa shekarun baya, aka yi ta zagin Izala, ya kuma zuwa ya faɗa, aka kuma zagin Izala, ya kuma zuwa yanzu kwanan nan in kun duba shi ake tsinewa da ƴan Izala. To ga muryar Izala.
Allahu Akbar.
Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, abin da ya nuna wa malamanmu, wanda mu kuma almajiran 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 malami. Allah ya saka Sheikh Muhammad Sani Haji.
Amin.
Shugabanmu, jagoranmu, dattijo na alkhairi, wanda Najeriya ta amfani wa'azinsa ba a san shi.
Allah.
Sai yake ce mana za ka tafsiri, kar ku damu da duk abin da Allah ba zai tambaye ku. Ku damu da abin da Allah zai tambaye ku da abin da zai kara muku daraja.
Gaskiya ne.
Tun yana fara da kuka ce kai mun rubuta musu in za a tafi sai ba ciki sai a ce duk matsalar da ba ta da fa'ida ba mu maka ita. Haka yi rinka koya mana. Yanzu kun taɓa jin almajirin malam ya zo yana maganar makomar iyayen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Jama'a, a taƙaice matsayin Izala shine mun yadda da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun yadda da kuma ayoyin Alqur'ani, mun yadda kuma Allah mai adalci ne. Kuma ayar da Allah ramma ya farko ya ta karanta a farko, li Allah ya kuna linnasi ala Allahi hujja ba'da rusul. To na ji wani mai kwano, duk da wani lokaci yana aiki, mai kwano yana aiki, wani lokaci kuma yana kwaɓa.
Allah ya ƙara lafiya.
Mun gane? Kun san kwaɓar da yake? Kesa shi ba ɗan ƙungiya ba ne. Shi ma Albani abokina, kun san Albani Zariya abokina ne ba? Tare muka yi makaranta da shi.
Allah ya masa rahama.
Aji ne muke. Shi ma yanzu yana cewa matsalar ƙungiyanci kenan. Allah ya fi masa.
Amin.
Wai a ƙungiyanci ne ake faɗa. To yanzu shi ba a faɗan da shi? Ba a faɗan da shi yanzu?
Ana yi.
Ba a masa sharrin? To ku daina wannan magana. Ƙungiyanci shine addini. Tun kafin mu, Allah mai girma da ɗaukaka in zai tura masu wa'azi sai ya ce ku tafi a jama'a. Eh, wadrib lahum masalan ashabal
واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون.
Yanayin lokaci kuma aka ce wata kun muku ummatu.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
To kun ga a nan ƙungiyar wa'azi mutum ɗaya ɗaya ne? To yanzu ku gaya mun masu wa'azi ɗaya ɗaya wanda ba shi da matsala. A kanan nan sun taɓa taruwa dukansu suka yi wa'azi, sai wani mai hankali a cikin su ya ce kai, wa'azin nan ya kyau, sai dai ba mu da shugabanci. Ba za ka kai ba. Ya ce ya kyau amma ba mu da haɗin kai, ba shugaba a cikin mu. To amma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko tafiya za a yi mutum uku, ya ce wajibi a zaɓi shugaba. Haka ya ce, amma su sun taru sun fi 1000 amma ba shugaba. Ba tambaya a nan? To jama'a, a can gurin a gurguje meye kwaɓar mai kwano? Sai ya ce hadisin nan tabbas ba makawa iyayen Annabi ɗan wuta ne. Kun gane? Sai ya ce domin an ce inna abi wa abak, ya mu ne zai fita, inna abi wa abak, ya ce me? Finnar. Haka ne? Sai ya ce mutane ba sa bincike ne, domin bai ga Amr bin Luhai shi ma a cikin ahlul fatara yake ba, kuma dan wuta ne. To abin da mai kwano bai gane ba, ya tambaya mai Amr bin Luhai yayi. Wasu kuma suna kiran shi Amr bin Rabi'a, duk sunansa ne. Luhai din ana ce masa Rabi'a. In kai bincike.
Sai aka ce shine farkon wanda ya kawo gumaka cikin Ka'aba. Dalilin wannan Allah ya fushi da shi.
Allah.
Farkon wanda ya kawo shirka cikin garin Makka shine a wannan lokacin Allah ya ce alƙawari zai sa shi a wuta. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ra'aitu Amru bin Luhayy yajri qasabahu fi nari. Naga Amru bin Luhayy yana jan hanjinsa a cikin wuta. An nuna min shi. Kaga a nan sai aka zo da suna Amru. Haka ne? To amma can wani mutum ne ya zo ya ce ya rasu aina abi? Ya ce finnar. Daga mutum hankalinsa ya tashi. Sai ce ku kira shi. Sai ya ce inna abi wa abaka finnar. To a nan sai malamai suka ce kalma abu in ka duba istilahan kaka ma abu ne. Kakan kaka abu ne. Wan baba abu ne a shari'a. Kanin baba abu ne. To Abu Lahab da Abu Jahal yayyan Abdullahi.
Na'am. Allah ya ƙara lafiya.
Su sun riski saƙo. Saƙo ya zo musu, sun mutu ba'da rasulin.
Allahu akbar.
Dan ba'da maji'in rasul an aiko har ɗayan ma ya nuna manzon ya ce tabban laka. Aka ce tabbata da Abi Lahabin ma agna anhu wa imra'atuhu sayasla naran. To sayasla naran kuma an ce inna abi wa abaka finnar, kuma wannan abuhu ne. Kaga kenan ya gaskata Alqur'ani. Inna abi aba lahabin wa abaka finnar. Amma Allah baya zalunci. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce man ihtada.
من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
To ɗan uwa musulmi, ba na so ya tafi amma ba zai ƙara jan aya ba. Saboda malami na ne. To abin da nake so in gaya muku a nan, Ubangiji ya ce man ihtada ai ba da maji'in rasul.
Na'am.
Mun gane? Wanda wa'azi ya zo masa ya shirya, fa inna ma yahtadi wa man dalla wala taziru waziratun wizra ukhra. Yace wa ma kunna mu'azzibina. In an ce mu'azzabina kamar azaba tana koma ga Allah ne. Mu'azzibina kuma mu ne masu azabtarwa, ba mu zama haka ba hatta nab'asa rasula. Ya jama'a, Abdullahi baban Annabi sallallahu alaihi wasallam da Aminatu da kuma Amru bin Luhai ko bin Rabi'a, kai mai kwano bari ka ji yadda kowa ya mutu. Amru bin Luhai ya mutu ne ya kafa gumaka a cikin Ka'aba. Wannan muguwar sunnar da ya yi, Allah ya alƙawarin zai shiga wuta. Amma Abdullahi ya mutu ne a cikin mutanen da tunzira qauman ma unzira aba'uhum. Saboda haka shi yana cikin ahlul fatra, abinsa yana wajen Allah. Saboda haka Abdullahi a yaya ya mutu? Ya mutu ne ya wa babansa da'a. Domin lokacin da aka ɗaura aurensa da Aminatu, wacce ita tafi kowa kamewa a cikin Qurayshawa a wannan lokacin, yana fa cikin angwanci sai ce ina Abdullahi? Ya ce gani baba. Ya ce to kama hanyar sha, ka je ka siyo mana kaya, kayan kanti ya kare. Ya ce sam'an wa da'atan ya abu. Ya tsallake amarya ya tafi, ashe amarya ta yi ciki, ciki mai albarka. Da ya tafi bai dawo ba, ya mutu gefen Madina, saboda asalin mahaifiyarsa 'yar Madina ce. Da ya taho da jinyar sai ya ƙara sata daga can ya rasu, suka binne shi a can. Akan hanyar shirka ko da'a. To ita kuma mahaifiyarsa yana shekara 6 ta ce bari in je gurin kakannin yaron nan ɓangaren ba kakanninsa uwa. Ya ke Baraka, zo ki raka mu. Ita Baraka wata baiwa ce baka irinmu.
Na'am.
Mun gane?
Na'am.
Wacce Abdullahi mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam babansa ya bashi ita. Saboda haka da ya rasu tana cikin wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gada. Saboda haka baya dai kullum a bayan ta yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ta raka ta a hanya sai ta mutu dab da Madina. A hanyar zumunci.
Na'am.
Rayuwarta, kabarinta yana nan kusa da Madina. Ita na Baraka, ita ce ta goya shi lokacin da ya kai shekara 25. Ita ce kamar uwa ta tafi nema masa auren na Khadija. Allah ya kare da gare ta. Lokacin da manzanci ya zo, tana cikin farkon wanda ta ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Ita ce ta auri Zaid bin Harisa, ta haifi Usama bin Zaid. Kuma ba ta rasu ba sai lokacin Sayyidina Umar. Ta yi tsawon rayuwa, ta ga haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ga kuruciyarsa, ta ga ainihin aurensa, ta ga ainihin manzancinsa, ta ga lokacin da ya rasu, ta ga lokacin da Sayyidina Abubakar ya rasu, har Allah ya karɓi rayuwarsa baya. A tarihin nan me duhu? Yanzu in wani ya ce a'a, da iyayen Annabi ake, haka abin yake?
لا.
Sannan kuma abun Allah yana amfani da abun wato a gurare da yawa, aka ce millata abikum.
ملة أبيكم إبراهيم.
To Ibrahim babanku ne?
هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس.
Am kuntum shuhada a ba fasara sai mu ce Allah.
أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي؟ قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون.